Labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Wata kotu a babban birnin tarayya Abuja ta fara sauraron ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar gabanta a dangane da yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wata mata mai tsohon ciki da yin safarar miyagun ƙwayoyi. Jami'an tsaron soji na Operation Haɗin Kai sun hallaka mayaƙan Boko Haram bakwai a lokacin da suke dawowa daga cin kasuwa a jihar Borno. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce fiye da mutane 700,000 ne suka hallaka kawunansu a duk shekara a faɗin duniya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Litinin 15 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekarar 2022 miladiya. Wata kotu da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da gwamnatin tarayya ta shigar da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU akan yajin aikin sai baba ta gani da ƙungiyar take ci gaba da yi. Kotun ta ɗage sauraron ƙarar ne a yau Litinin tare da sanya ranar 16 ga watan Satumban da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar. Kotun ta bayyana cewa ta ɗage sauraron shari'ar ne domin gwamnatin ta samu damar miƙa mata dukkan wasu takardu da suka dace a kan ƙarar da ta shigar gabanta. Gwamnatin tarayya ta shigar da ƙungiyar ta ASUU gaban kotun ne a jiya Lahadi domin ta janye daga yajin aikin da take ci gaba da yi. Kotun ta bayyana cewa ta ɗauki matakin hakan ne domin ta gudanar da shari'ar kamar yadda ya kamata. Ƙungiyar ta fara yajin aikin ne fiye da watanni 6 domin ganin an biya musu buƙatunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wata mata mai shekaru 25 mai ɗauke da tsohon ciki da yin safarar miyagun ƙwayoyi a garin Auchi da ke jihar Edo. Mai magana da yawun hukumar ta Najeriya Femi Babafemi ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi a birnin tarayya Abuja. Babafemi ya ce jami'an hukumar sun kama matar ne a ranar Juma'a kuma sun kama ta ɗauke da nau'ikan magungunan ruwa masu sinadarin codeine da kuma wiwi. Femi ya ƙara da cewa a makonnin da suka gabata jami'an hukumar sun kama masu safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin Lagos, Gombe da kuma Kogi. Babafemi ya ƙara da cewa a wani bincike da jami'an suka gudanar a jihar Lagos wanda suka yi yunƙurin zuwa ƙasar Amurka da Australia sun kama mutane tare da daƙile tafiyar. Ya ce ƙwayoyin da aka kama an ɓoye su ne a jikin hannayen jakunkuna da suturu da gari da kuma sauran wasu gurare da aka ɓoye ƙwayoyin. Jami'an rundunar Operation Haɗin Kai sun kai wa mayaƙan Boko Haram wani harin kwanton ɓauna a jihar Borno. Jami'an sojin sun kai harin ne a yankin kasuwar Daula da ke cikin ƙaramar hukumar Bama ta jihar. Jami'an sun kai wa mayaƙan harin ne bayan wasu bayanan sirri da suka samu a lokacin da mayaƙan suke kan hanyar su ta dawowa daga kasuwar bayan kammala harkokinsu. Sojojin wanda suke gudanar da sintiri bayan samun bayanan a kansu suka yi musu kwanton ɓauna kafin ƙarasowarsu. Bayan isowar mayaƙan na Boko Haram, jami'an sojin suka buɗe musu wuta inda suka hallaka bakwai daga cikinsu yayin da ɗaya kuma ya tsere. Mai sharhi akan sha'anin tsaro Zogazola Makama ya gano cewa wanda ya tsere daga cikin waɗanda aka hallaka ya je gurin babban kwamandan ƙungiyar mai suna Abu Sumayya inda ya shaida masa cewa an hallaka yaransa. Zogazola ya ce bayan shaida masa ɗaya da ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ya yi, kwamandan ya haɗa kan sauran yaran nasa tare da nufar garin Bama da nufin kai hari a kan dakarun Bataliya ta 21. Makama ya ƙara da cewa bayan isar mayaƙan garin na Bama ne suka yi fara harbe-harbe inda hakan ya tayar da hankulan al'ummar yankin.
Zagazola ya ce bayan isar mayaƙan, jami'an sojin da suke zaune a cikin shiri sun buɗe musu wuta, wanda hakan ya tilasta musu tserewa. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta sake tabbatar da wani sabon haɗarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Lawan Shisu Adam, ne ya tabbatar da hakan a garin Dutse, babban birnin jihar. Shisu Adam ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a jiya Lahadi, inda suka samu labarin faruwar hakan da misalin ƙarfe 12:40 na rana. Kakakin ya ce jirgin na ɗauke da mutane 13 wanda suke kan hanyar su ta zuwa gaisuwar mutuwa. Lawan Shisu ya ƙara da cewa jirgin ya taso ne daga ƙauyen Dabi zuwa Siyagun da ke ƙaramar hukumar ta Ringim. Kakakin ya ce suna kyautata zaton haɗarin ya faru ne sakamakon karo da jirgin na kwale-kwale ya yi da wani abu. SP Lawan Shisu Adam ya ce bayan samun faruwar lamarin suka aike da jami'an su tare da tallafin masunta domin ceto mutanen. Lawan Shisu ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu sun ceto mutane bakwai, inda suka aike da su zuwa asibitin domin kula da lafiyarsu. Kakakin rundunar ya ce biyu daga cikin mutanen, mai suna Libabatu mai shekaru 30 da Muhammad Surajo mai shekaru 3, sun rasa rayukansu. Shisu ya ce bayan mutuwar mutanen sun miƙa su ga 'yan uwansu domin yi musu sutura. Kazalika ya ce sauran mutanen kuma har kawo yanzu suna ci gaba da neman su domin su kuɓutar da su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Al-Ihsan Foundation Najeriya ta gudanar da taron wayar da kan matasa akan illar shaye-shaye da kuma tallafawa marayu waɗanda suka rasa iyayensu. Shugaban ƙungiyar, Muhammad Sale Abubakar, ne ya bayyana hakan a yayin taron.
Makasudin shirya wannan taro shine mun shirya domin mu wayarwa da matasa kai akan muhimmancin maraya da kuma cewa maraya shi ma ɗan adam ne kamar kowa, sannan kuma mu faɗa wa jama'a cewa shaye-shaye yana da matuƙar illa, yana matuƙar lalatawa, yana gurɓata rayuwar ɗan adam.
Comrade Muhammad ya ce ƙungiyar tasu da ke unguwar Rangaza tana tallafawa marayun da marasa ƙarfi ne domin wanzar da farin ciki a zukatansu. A yayin taron, Sardaunan Ringim Alhaji Kamal Muhammad, wanda ya halarci taron, ya ja hankalin matasa da masu hali dangane da muhimmancin taimakon marayu har ma da marasa ƙarfi.
Saboda haka ina jan hankali ga matasa, duka abin da za su yi su tabbatar da cewa suna kallon 'yan uwansu matasa da kuma ƙannansu. Ya za su yi su taimake su, ya za a yi a samu nasara a kan al'amuran da aka sa a gaba.
An gudanar da taron ne a jiya Lahadi tare da baiwa wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar shaidar girmamawa tare da 'yan ƙungiyar da kuma wasu daga cikin mahalarta taron. Taron, wanda ya kasance karo na uku, an gudanar da shi ne a ɗakin taro na Murtala Muhammad Library da ke unguwar Nasarawa GRA a Kano. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Muhammad Ibrahim Tanko, tsohon kansilan Gurdi da ke yankin Abaji a birnin tarayya Abuja, da wasu daga cikin iyalansa su shida. A yayin garkuwa Yayin garkuwa da tsohon kansilan, 'yan bindigan sun yi garkuwa da wasu mutane 11 a lokacin da suka kai hari ƙauyen Tekpeshe a safiyar jiya Lahadi. Wani mazaunin yankin mai suna Ɗanlami Yakubu ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da tsohon kansilan ne a lokacin da ya je gurin wata ta'aziyya, inda lamarin ya ritsa da shi. A yayin harin, 'yan bindigan sun hallaka mutum ɗaya. Basaraken yankin Abaja, Alhaji Abdullahi Adamu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce baturen 'yan sandan yankin ne ya shaida masa harin na 'yan bindigan tare da sace kansilan. Kakakin rundunar 'yan sandan na birnin tarayya Abuja, DSP Ade Josephine, bata ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa fiye da mutane 700,000 ne suka hallaka kawunansu a duk shekara a faɗin duniya. Wakilin hukumar a Najeriya, Walter Kazadi Mulombo, ne ya bayyana hakan a ranar Lahadi ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar zagayowar tunawa da matakan kariya daga afkawa haɗarin kashe kai ta duniya, wanda ake gudanarwa a ranar 10 ga watan Satumban kowace shekara. Walter ya ce kaso 77 cikin ɗari na waɗanda suke kashe kawunan nasu suna yin hakan ne sakamakon matsalar ƙarancin tattalin arziki. Wakilin hukumar ya ƙara da cewa daga lokacin da wani ya kashe kansa akwai mutane sama akwai Wakilin hukumar ya ƙara cewa daga lokacin da wani ya kashe kansa akwai makamantansa su 20 da suke aikata hakan a daidai wannan lokacin a wasu yankunan. Walter ya ce hallaka kai ne na huɗu a duniya wanda aka fi mutuwa ta hanyar sa, musamman a tsakanin matasa 'yan shekara 15 zuwa 29. Kazadi ya bayyana cewa hakan na haifar da damuwa ga 'yan uwan waɗanda ya hallaka kan nasa da gwamnati har ma da ƙasa baki ɗaya. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV na yau Litinin. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad Sani ke cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.